Kwarai haka ne.
Gun baban Zahara ma'aiki yarda kaso yayi, shi ne manzan Allah Muhammadu tun ƙahon bayi, salawatu ma'a taslim kamala har da cikar matsayi.
Kwarai haka ne. Kwarai haka ne.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda na faɗa kafin mu tafi hutu, malam ya ƙoƙarin sake sabuwar kamar muƙaddima akan shi abin da muke ciki na ƙoƙarin wasu da suke na fidda Imamu Ali alaihi salam daga wannan tsari na khalifanci, wanda ita kanta makarantar Ahlus Sunna ta yadda da shi kan cewa shi ne khalifa na huɗu. To amma wasu wannan ma bai musu ba, suna ƙoƙarin fitar da shi. To amma dai yanzu za ku ji sauran bayanai da kuma ci gaban shi shirin daga bakin malam insha Allah. Malam, bismillah.
Kamar yadda na yi magana cewa Ibn Taimiyya ya yi ƙoƙarin amfani da dukkan tunanin shi da alƙalamin shi wurin karkatar da mutane kan bin wannan hanya ɗin da dasa musu gaba da ƙiyayya ta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam akan wane ne khalifa.
Alayhi salam, na'am.
Shin da gaske ne Ibn Taimiyya ya yarda da Amirul Mu'minin ko bai yarda da Amirul Mu'minin ba ne a tafiya ta khalifancin shi?
Gaskiya ne.
Kamar yadda ya magana cewa akwai shakka kan cewa Amirul Muminin khalifa na huɗu ne ko ba khalifa na huɗu ba ne, kamar yadda waɗannan malaman na Andalus suka tafi cewa ba su yadda da Ali alaihi salam a matsayin khalifa na huɗu ba, sun yadda da wa? Muawiya ibn Abi Sufyan. Wato shine na huɗu.
Shine na hudun.
Idan in lissafa mutane, khalifa na farko shine Abubakar, khalifa na biyu shine Umar, khalifa na uku shine Uthman, khalifa na huɗu shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Sannan sai a lissafi da tartibi da jeri na Ibn Taymiyya na su wane ne waɗannan khalifofi din guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za su zo bayan babu shi.
Su a lissafin su kenan wannan. Na'am.
A cikin wannan littafi mai suna Minhajus Sunna, kamar yadda ya kira sunan Nabi, amma mu muna cewa Minhajus Sunna ne na sunnar Banu Umayya, sunna ta Banu Umayya, maƙiya manzon Allah, maƙiya Allah, maƙiya addinin musulunci, marasa tauhidi, wanda ba su yi imani da Allah da manzo ba, wanda kuma ya ta hakikin wannan littafi a Dr.
Na Bani Umayya, na'am. Gaskiya ne.
Muhammad Rashad Salim, kuma kamar yadda na magana a mujalladi na 8 ne littafin.
Na'am.
Ga wanda yake da mujalladi 4 a bugun, ya diba a mujalladi 4, akwai bugu kala biyu, akwai mai mujalladi 4, akwai mai mujalladi 9.
Na'am.
To mai mujalladi 9 din a mujalladi na 8 shine wannan nike gare ni.
Na'am.
Sannan mai mujalladi na 4 kuma mai mujalladi guda 4 ya diba mujalladi na 4, a nan zai samu wannan magana din.
Guda huɗu. Na'am. Haka ne.
A cikin wannan littafi Minhajus Sunna, a cikin shafi na 238 yake cewa wa fi sahihaini, daga wane daga wane, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la yazalu hadha al-amru azizan ila 12 khalifa kulluhum min Quraish. Yace wa lafzu Bukhari, kaga magana za ta zama biyu kenan. Akwai lafzin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari yake cewa 12 amiran. Sannan kuma yake cewa fi lafzin la yazalu amrun nasi madiyan wa lahum 12 rajulan. Yace wa fi lafzin la yazalu islam azizan ila 12 khalifatan kulluhum min Quraish.
Na'am. Quraish.
Lafazi ɗaya bayan ɗaya har zuwa kala kusan uku zuwa huɗu. A nan yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin sahihai, littattafai sahihai, yana cewa manzon Allah ya ce addinin nan ko al'amarin nan ba zai kasance maɗaukaki ba, ba zai gushe yana a matsayin maɗaukaki ba har sai mutane guda 12, khalifofi 12 sun zo, kuma dukkansu daga Ƙuraishawa ne, waɗannan khalifofi 12.
Sun zo.
Ya ce amma a wani lafazi da ya zo a cikin Bukhari ya ce har sai an samu amirai guda 12 cif.
Sannan addinin nan zai kasance maɗaukaki a wurin Allah. Ya ce a wani lafazi kuma yake cewa al'amarin nan a wurin mutane ba zai gushe ba, wato ba zai gushe ba,
Zai kasance yana tafiya yadda ya kamata.
zai kasance yana tafiya sai har sai ya kasance a cikinsu, har sai ya kasance a cikinsu an samu mutum guda goma sha biyu wanda za su jagoranci al'umma a cikin wannan.
12.
A wani lafazin kuma ya ce wannan al'amari ɗin, addinin musulunci ba zai gushe ba yana matsayin aziz har sai waɗannan khalifofi guda 12 sun zo a cikin shi, kuma dukkansu ƙwarai shawa ne. To duka waɗannan mun yadda, kowa ya yadda. Amma ya Ibn Taimiyya, waɗannan amirai ɗin guda 12, waɗannan mutane ɗin, rijal ɗin da za su zo guda 12, waɗannan khalifofi guda 12 a wurin kasuwa ne muna da buƙatar mu san su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗe su ko?
Ƙwarai kuwa.
To za mu ji su wane ne daga bakin shehin Banu Umayya, shehin musuluncin Banu Umayya, Ibn Taimiyya. A cikin wannan littafi Manhajin Sunna a shafi na 241 yake cewa wa ha'ula'i al-ithna ashara khalifa humul mazkuruna fi taurat haythu qala fi busharatihi bi Isma'il wa sayalidu 12 aziman. Ibn Taymiyya yana cewa waɗannan mutanen guda nawa? Guda goma sha biyu.
Goma sha biyu.
Waɗannan khalifofi guda 12 su ne fa ka sani ya kai musulmi, su ne waɗannan guda 12 ɗin wanda aka yi ambace su a cikin Attaura.
Attaura.
A yayin da aka yi ma Ismail alaihi salam bushara da su cewa za ka haifi 'ya'ya guda 12.
Shi Annabi Ismail kenan.
Shi Annabi Ismail alaihi salam.
Na'am.
Ya Ibn Taimiyya, su ne waɗannan guda goma sha biyu ‘Ya'yan Annabi Ismail.
Su ne waɗannan guda goma sha biyu. ‘Ya'yan Ismail. Masha Allah.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Amma ya Ibn Taimiyya, su wane ne waɗannan?
Su wane ne?
Mun ji cewa manzan Allah ya faɗi khalifofi guda 12, amirai guda 12, ko kuma mazaje guda goma sha biyu.
Guda 12.
Mene ne kima su? Shin akwai wani abu da ya magana kafin su? Ibn Taimiyya ya ce su ne waɗanda aka ambata a cikin Attaura, su ne waɗanda aka yi ma Ismail bushara da cewa a tsatsan shi waɗannan amirai ko waɗannan khalifofi guda 12 za su fito.
12.
To ya Ibn Taimiyya, su wane ne waɗannan? Yake cewa a cikin shafi ɗin nan na 238 yake cewa wa haka za kana fakana al-khulafa, ya ce Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali. Anan ka ƙirga wani mala Anas.
Guda huɗu kenan.
Na farko ya ce Abu Bakar wa Umar wa Usman wa Ali. Waɗannan su ne khalifofi waɗanda al'umma musulmi ko kuma la'aƙalla makaranta Ahlus Sunna suka tafi cewa su ne khalifofin manzan Allah guda huɗu ko khalifofi masu shirya bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ya Ibnu Taimiyya, bayan su kuma su wane ne?
Bayan hudun wannan.
Bayan huɗu.
To.
Yake cewa bayan waɗannan guda huɗu akwai, yake cewa thumma tawalla man ijtama'a an-nasu alaihi wa sara lahu izzun wa man'a. Daga cikinsu bayan waɗancan sai kuma waɗanda al'umma ta haɗu, mutane suka haɗu a kan sun yadda su zama khalifofi, kuma suka kasancewa maɗaukaka. Su ne wa? Ya ce Mu'awiya ɗaya, wa ibnuhu Yazid, da ɗan shi Yazidu.
Na'am.
Makashin Imam Husaini.
Wanda ya kashe Husaini.
Masha Allah.
Wanda ya ɗauro zuri'ar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga Karbala, ya ɗaure su, aka aza su wasu bisa raƙuma, wasu bisa dawakai babu sirdi, aka ja wasu ƙasa har aka je da su
Subhanallah.
Ai abin nan Sham. Wannan shi ma yana cikin khalifan manzan Allah wanda aka yi bishara su a cikin Attaura.
Ga kuma Mu'awiya wanda ya ba Imam Hassan sammu ya a wannan.
Sannan kamar yadda suka dinga suke ƙalubalantar 'yan Shi'a, da 'yan Shi'a suna cewa wai Ibn Taimiyya ya fifita Yazidu akan Husaini, suna cewa ana musu ƙarya. To ga ansa nan.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Ga ansa nan.
Gaskiya ne.
Yake cewa Mu'awiya na farko, na biyar, da ɗan ɗan shi Yazidu.
Shida kenan.
Shida. Summa Abdulmalik wa auladuhu arba'a, da Abdulmalik da 'ya'yan Abdulmalik ɗin nan guda huɗu.
10 kenan.
10. Ya ce wa bainahum Wa bainahum Umar bin Abdulaziz, cikon na 12.
Ko 11. 12.
Waɗancan 'ya'yan Abdulmalik ɗin,
Abdulmalik.
Waɗanda suka riƙa kama zuri'ar gidan manzon Allah suna yankawa.
La hawla wala quwwata.
Waɗanda suka riƙa kama zuri'ar gidan manzon Allah suna sawa gidan yari.
Gaskiya ne.
Su ne manzon Allah ya bishara da cewa su ne khalifofin shi.
Su ne kuma yayan Ismail.
Kuma su ne aka yi ma Ismail bishara da cewa a tsira shi, a tsatsan shi zai haifi waɗanda za su zama khalifofi ne.
Masha Allah.
Waɗannan mutanen da suka sa manzon Allah kuka tun yana raye akan abin da aka yi ma Imam Hussein alaihi salam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Waɗanda manzon Allah ya kira 'yan tawaye, amma a lokaci guda kuma a tafiya ta Ibn Taimiyya kuma su ne manzon Allah ya bishara za su zama khalifofi bayan shi. Su ne za su ɗaukaka wannan addinin da dukkan ɗaukaka. Su ne za su jawo ma wannan addinin farin jini bayan ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Masha Allah.
Kaga ina Hassan? Ba labarin shi. Ina Husaini?
Babu.
Babu labarin shi. Amma waɗannan fasikan, waɗannan mujirman, waɗannan mal'unan wanda Allah ya tsine musu albarka a cikin Alƙur'ani, wanda manzon Allah ya tsine musu albarka, wanda muminai har su koma ma Allah suna tsine ma wannan zuri'a ta Banu Umayya albarka, su ne khalifofin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wurin wa? A wurin wannan karen na Banu Umayya.
To kaga da yake dama makaranta ake wa aiki, wato shi gidan Bani Umayya ake wa aiki, kaga gaba ɗayan su ma Bani Umayya ne.
Su suke ma Gaba ɗayan su Umayyawa ne.
Tun daga Tun daga kan shi Mu'awiyan har zuwa ƙarshe.
Shi yasa Shi yasa waɗannan malaman na Andalus da makaranta suka ce ba su yarda da mi ba, ba su yarda da khalifancin Ali alaihi salam ba.
Khalifancin Ali ba.
Saboda mi? Saboda bisa turba ta Banu Umayya suke.
Gaskiya ne.
Yazidu dan Muawiya wanda ya je ya ribda Ka'aba, ya rusa Ka'aba, shine khalifan manzon Allah wanda aka yi bushara ma Annabi Ibrahim, Annabi Ismail.
Gaskiya ne.
Yazidu da ya tura sojojin shi a cikin Makka suka yi abin da suka ga dama A Madina suka yi abin da suka ga dama ga 'ya'yan sahabban manzon Allah da tabi'ai, suka kashe wasu daga cikin sahabban manzon Allah, suka yi ma jikokin sahabban manzon Allah cikunna, shine khalifan manzon Allah wanda manzon Allah ya ce zai bayyana a wannan tunanin na wannan mutumin.
Madina.
Wannan Yazidin wanda ya sa aka daddatsa wuyan zuri'an manzon Allah shine khalifan manzon Allah wanda manzon Allah ya ce zai zo bayan bashi ya gaje shi. Wannan Yazidun wanda yake kwana cikin janaba ta zina, yake kwana cikin maye na giya, shine khalifan manzon Allah.
Gaskiya.
Shi yasa mi Malam Anas, ga yana a zahiri muna gani waɗannan mutanen har yanzu na wannan zamanin suna cewa mi dukkan mutumin da ya zama shugaba dole a bi shi.
Koma me?
Komi yake yi. Saboda idan suka sa kaidi na cewa ba fasiki ba, zai koma zuwa ga Muawiya bin Abi Sufyanu, zai koma zuwa ga Yazidu, saboda duk cikansu waɗannan mutanen daga Muawiya har ƙarshen su fasikai ne, mashaya giya, mazinata ne.
To shi yasa mi sai suka kawo wannan rudin. Shi yasa waɗannan sarakuna na Saudiya, shi yasa waɗannan sarakuna na ƙasashen Larabawa suke mi fasikai, mashaya giya, yan luwaɗi, yan caca. Daga wannan kar ka rage, kar ka ƙara.
Gaskiya ne.
Ba an taɓa yi ba sarkin Makka ya fi kowa caca a duniya, ko ba yi ba?
Masha Allah.
Duniya ta sani. Amma mi wajibi ne ka yi mashi da'a a turba ta Banu Umayya. Shi yasa mi duk mutumin da zai fito ya ƙoƙari ya fito ya kalubalanci waɗannan mutanen, waɗannan mutanen za su fara yi mashi haushi, suna mashi ihu, suna cewa ya fita daga da'ira ta musulmi.
Kuma malami ne zai kafa ma hujja. Su malamai kenan.
Malaman su nake maka magana.
Su za su ce dole sai an bi wannan.
Za su ce dole sai an bi wannan.
Allah kyauta.
Ya ci gaba da cewa a cikin shafi na 400 241.
Na'am, shi Ibn Taymiyyah kenan.
Shi Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi nashi na Minhajus Sunna yake cewa: wa man dhanna anna haula ithnai ashara humul ladina ta'taqidu rafida imamatahum fa huwa fi gayatil jahl. To bancin haka zai maka ƙarin bayani dan kada 'yan Shi'a su kawo maka rudu kamar yadda yake so nuna maka. Bancin ya kawo maka waɗancan fasikan, waɗancan mujirman, ya ce maka su ne manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. To akwai wani tunanin kuma, su ne 'yan Shi'a wanda suka ce kalla, ba waɗancan ba ne. Dukkan waɗannan mutanen da ya liso guda 12, mutum ɗaya ne tal khalifan manzan Allah, shine Ali. Sai ce to kar a cikin a cikin waɗanda 'yan Shi'a suka yi imani a nassi na manzan Allah cewa su 12 ɗin nan, to waɗannan guda 12 ɗin da ya kawo, mutum ɗaya ne tal khalifan manzan Allah.
A cikin waɗanda su shi 'yan Shi'a suka yi imani da su.
Sai yake ce maka to kar ka yi tunanin cewa waɗannan guda 12 ɗin su ne waɗanda 'yan Shi'a rafida, 'yan Shi'a ake nufi, su ne waɗanda suka yarda da cewa imamai ne. Idan ko ka yarda da wannan, to wannan yana cikin ƙarshen jahilci. Ya Ibn Taimiyya, saboda mi menene ma'auninka na zama khalifan manzan Allah?
Na'am.
Dole ya kasance yana da ma'auni ko a wurin shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ya Ibn Taimiyya, menene ma'aunin zama khalifan manzan Allah bayan bashi? Yake cewa fa inna ha'ula'i laysa fihim man kana lahu sayf illa Ali ibn Abi Talib. Ma'auni ka zama khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mi? Ya kasance ka ɗauki takobi. To su ko duka waɗannan a'imma ɗin guda 12 da aka lissafa, da kama daga Ali zuwa Mahadi, kaka kaf ɗinsu in ba Ali ba, babu wanda ya ɗauki takobi.
Ba mai takobi. Saboda haka khalifancin manzon Allah dole sai da takobi.
Dole sai da takobi. Takobin nan, Mala Anas, takobin nan ko ta kasance ta gaskiya ce ko ta kasance ba ta gaskiya ba ce, dole ya kasance khalifa manzon Allah ya ɗauki takobi.
In ji Ibn Taymiyyah. Ƙarya ce. Ko da ta saran kan 'yan gidan manzon Allah.
Ko da ta saran kan 'ya'yan gidan manzon Allah ne. To ba gashi ba, mun ga takobin da aka ɗauka wurin saran kan 'ya'yan gidan manzon Allah.
Gaskiya ne.
Husaini da ya ɗauki takobi domin ya kare wannan addinin, takobin shi bata zama takobi ba.
Ƙwarai kuwa. Ba takobi ba ce ba.
Amma Yazidu da ya ɗauki takobi ya sari kawukan zuri'a gidan manzon Allah, ya nemi ya karar da zuri'a gidan manzon Allah. Hajjaj da ya ɗauki takobi ya sari zuri'a gidan manzon Allah, ya daddatsa su, ya farraka su, ya hana su zama, takobin su takobi ce ta kalifancin manzon Allah. Ka ji ma'auni a wurin Ibn Taymiyya kenan.
Gaskiya ne.
Boko Haram idan suka zo suka riƙa tada mutane bom, suka kira kansu suna neman hukumar musulunci, abin mamaki ne? A'a.
Tun daga malaman su abin.
'Yan Daesh da suka ɗauki bama-bamai suna kashe mutane, suka ɗauki wuƙaƙe, mutum da ran shi da lafiyar shi su kunna mashi wuta, abin mamaki ne? Ba sun kira daular su ba daular musulunci?
Gashi nan sun yi, ƙwarai.
Waɗannan su ne ma'auni a wurin su Ibn Taymiyya, su ne khalifofin manzon Allah.
A wajen su Ibn Taymiyyah.
Waɗancan da ake kira Jabhatun Nusra, waɗancan da ake kira kaza, waɗancan da ake kira kaza, da suka ɗauki makami suna kashe al'ummar da bata ji ba bata gani ba ta manzon Allah, musulminsu da wanda ba musulminsu ba, waɗannan su ne takobinsu take takobin manzon Allah.
Ko shi
Saboda manzon Allah abin da ya zo yi, wa iyazu billahi, ta'addanci ya zo yi.
Subhanallah, subhanallah. To ko shi yasa muke jin malaman su irin masu bin Wahabiyanci da salafanci ba sa magana akan irin waɗannan mutanen, irin Boko Haram, irin waye, ba sa cewa ba daidai suke
Ya za a yi magana kan Boko Haram? Ya za a yi magana su zo su ce babun nan Jabhatun Nusra ba daidai suke ba? Ya za a ce yan Daesh ba daidai suke ba? Alhali su iyayen gidansu ne.
Saboda akan aƙidar su suke.
Saboda haka aƙidar su take. Haka aƙidar su take.
To.
Shi yasa mi bawahabi duk yadda yake ya taka marhala ta nasibanci ko bai taka marhala ta nasibanci ba, wallahi gurin shi ya kashe ka in baka aƙidar shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kai wane ne, ko kai wane ne, shi'a kake ko sunna kake, wallahi bawahabi ya samu rara zai tada ka daga aiki.
Subhanallah.
Saboda aƙidar su ce wannan. Kashi abin da Ibn Taymiyya ma'aunin shi na zama khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne mi? Shine mutum ya ɗauki takobi. Ali alaihi salam da ya ɗauki takobin ma za mu tafi mu karanta. Shin takobin Ali da ya ɗauka takobi ce wadda ta yaƙi musulunci kamar yadda muka karanta baya, kamar yadda Jabahan ya kawo baya, duk da za mu dawo kan Jabahan ɗin shi ma, kamar yadda Jabahan ya kawo baya, takobin Ali ba ta yaƙi saboda tabbatar da addinin musulunci ba. Amma takobin Muawiya da ya ce ba wahayi, Yazidu da ya ce ba wahayi, Hajjaji da suka ce ba Allah, ba su yadda da Allah ba, su takobinsu ta manzan Allah ce.
Masha Allah.
Manzan Allah da ya zo tabbatar da tauhidi. To takobin Ali da ke shugaban tauhidi bayan manzan Allah ba takobi ba ce ta addini, takobi ce ta neman mulki. Amma waɗancan jabbiran da suka zo suka yi abin da suka ga dama, to su ne. Shi yasa kai tsaye ba wani musulmin da ke da shamaki da ba umawiye, ba izaliye, ba wahabiye akan wani abu da ya saba mashi illa ko ya kira shi mushriki, ko ya kira shi kafiri, ko ya kira shi zindiki.
Ƙwarai kuwa.
Mujarradin ka sa kyalle ka zagaye, kun zagaye kuna faɗin Allah subhanahu wata'ala a wurin Ibn Taymiyya da masu haushi da sunan Ibn Taymiyya, sunan ku mushrikai.
Mushrikai.
Mujarradin ka ce Ali alaihi salam bayan manzon Allah shi kadai ne, sunanka zindiki, sunanka barafide, sunanka kaza. Amma idan mutum ya fito ya zagi Ali, zai zanna lafiya ya kwana lafiya ba tare da ka ji haushin kowa ba a cikin lasifika.
Ƙwarai kuwa.
Ba muna ji ba yanzu?
Muna ji, muna ji.
Amma mujarradin mutum ya fito ya ce karanta mani fata da salatul fati, sai a ce wannan ya tashi daga turba ta addinin musulunci. Mujarradin ka je ka rungume manzan Allah, kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sunan ka mushriki. Mujarradin ka je ka kama rigar Ka'aba kai tawassuli da ita, sunan ka mushriki. Baka da wani abu da za ka yi. Amma idan yanzu za ka zo ka yi magana shekara 1000 kana faɗin falaloli na Mu'awiya na ƙarya, to sunanka musulmi, sunanka mumini, Sunanka ahlus sunna wal jama'a.
Ahlus sunna.
Malanas.
Masha Allah.
To shikenan dai. Yake cewa to Ali ɗin nan ma fa da ya ɗauki takobi, ya ce wa ma'a hadha, duk da Alin nan ya ɗauki takobin nan fa, kawai ku yi tunanin cewa takobin nan da Ali ya ɗauka ba takobin kirki ce. Wa ma'a hadha falam yatamakkan fi khilafatihi min gazwil kuffar wala fataha madinatan wala qatala kafiran bal kana almuslimuna qad ishtagala ba'dhum biqitali ba'd. Ya ku al'umman musulmi, waɗannan mutanen da ke cika muku duniya kullum wa'azi kullum lasifika, kullum su ke nuna addinin musulunci hannunsu yake, kullum nuna su suka fi sanin addinin musulunci, kullum sharri da ƙazafi na ƙirƙirar cewa 'yan shi'a suna zagin manzan sahabbai, 'yan shi'a ba su yarda da matan manzan Allah ba, 'yan shi'a wayyo Allah, 'yan shi'a wayyo wayyo kaza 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 kaza.
da lasifikoki,
Wannan mutumin abin da yake faɗi kan Ali na cewa takobin Ali da ya ɗauka bai yaƙi kafiri ko ƙwara guda ba. Takobin Ali Ta yaƙi musulmi ne. Yanzu me yake so ya nuna maka, Mala Anas? Wancan hadisin yake so ya saukar maka da shi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Ali zai yaƙi mutane akan tawili. To lokacin da yake zo Ibn Taymiyyah ya zo yana maka wannan magana, me yake nuna maka? Zai sa maka shakku ga wancan yaƙin da Ali yayi, yaƙin Nahrawan, yaƙin shi da Khawarij, yaƙin shi da Siffin, yaƙin Siffin da yaƙin wa?
Jamal.
Da yaƙin Jamal. Musamman waɗannan yaƙoƙan biyu, Siffin da Jamal.
Wato manzon Allah ya ce ga akan abin da zai duk da a cikin gida ne.
Ga akan abin da Amma dole sai ya biyo ta gefe ya lalata waccan magana ta manzan Allah don ya nuna maka cewa Ali fa ba kowa ba ne, illa wa?
ba shi ba ne ba.
Illa ɗan ta'adda.
Shikenan kuma a haka an cire shi daga cikin khalifancin.
Me Ali yayi? Ta'addanci yayi a cikin addinin musulunci. Maimakon Ali ya je ya yaƙi kafirai, sai Ali ya je ya dinga yaƙar musulmi, ya dinga kashe musulmi, ya shagaltar da musulmi da junansu, suna kashe junansu. Kaga kenan mi? Shi ma Alin da ya ɗauki takobi, takobin shi ba mu'tabara ba ce a wurin Ibn Taymiyyah.
Gaskiya ne.
Amma yanzu da za ka zo ka faɗi wannan kan wani khalifa daga cikin khalifofin da yake gani, kai ka faɗi wannan magana, to yanzu da duniya sama tana neman ta haɗu da ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Da yanzu Banu Umayya da suke shan iska a wannan duniya da wannan zamanin da muke rayuwa, da ka ji su cikin gidajen rediyo na FM, da ka ji su gidajen rediyo na SW, da ka ji su gidajen rediyo na kaza na kaza na kaza.
An yi hujumi.
An yi hujumi. Kami saboda mi? Saboda ka taɓa wanda suke gani yana da kima. Amma Ali wanda taɓa shi taɓa manzan Allah ne. Bin Ali shine kaɗai shirya bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya taɓa shi zai kwana lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Mutum zai fito ya zage shi zai kwana lafiya.
Gaskiya.
Mutum zai zo ya karanta irin wannan kwamata ta Ibn Taymiyyah ya yadda, har shi ne zai zo ya dinga liƙe maka gaba, malam yana sallah ya sauke maka alƙur'ani wani tahajjud, yana ƙarya, yana kukan ƙarya, yana maka shirme. Wai shi sunna ya kiraya. Ba mu san wace irin sunna ba ce. Sun zo sun cika mutane da duniya suna cewa ana zagin sahabbai, ana kaza. Wannan manzon Allah suke tabawa kai tsaye.
Kai tsaye, ƙwarai.
Saboda Ali ne suka taɓa.
Subhanallah.
Ban san ko muna lokacin ci gaba.
To dai ku lokaci ya ƙare dai, insha Allah ina ga za mu je hutu mu dawo. Masu kallon mu, ku ɗan saurare mu kaɗan, insha Allah za mu je hutu mu dawo, inda kuma lokacin ku zai yi na ba da gudunmuwoyi insha Allah.
Darajar Zahara, Allah darajar Zahara, ka sa su tsayan ranar tsaiwa. Kwarai haka ne, matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi. Kwarai haka ne.
Kuraka ni kaɗan gurin maishin saƙon Allah.
Kwarai haka ne.
Gausin zamani El-Zakzaky ɗan manzan Allah. Mai ibada mukhulisa gwanin azumi sarkin sallah.
Kwarai haka ne.
Mai yin da'awar a haɗe a zo a riƙe igiyar Allah.
Kwarai haka ne.
Sarkin iya tafsiri, sarkin iya tafsiri, El-Zakzaky mai dalla-dalla. Ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka.